Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata mata ta garzaya kotun shari'ar Musulunci a nan Kano tare da ƙarar mijinta, wanda ya sa mata cutar ƙanjamau tare da karɓe mata kuɗaɗenta ya kuma danƙara mata saki uku. Rashin ruwa ya sa al'ummar wasu yankuna a Bichi ƙetarawa maƙota su yi girki sannan su dawo ƙauyensu su ci. Turƙashi. Ƙasar Jamus ta halasta sha da kuma noma tabar wiwi a bainar jama'a. Muna tafe da fannin nan namu na nasiha a minti ɗaya tare da Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma kamar kullum shirin zai faro ne da nasiha a minti ɗaya tare da Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam, wanda rukunin kamfanin Sufaye Investment da kantinan Sufi Mart suka ɗauki nauyin kawo muku.
Akwai wasu halaye waɗanda suke na nagarta da addinin Musulunci ya yi kira a kansu na cewa musulmi su siffantu da waɗannan halaye wurin mu'amala da junansu, saboda a cikinsu akwai tabbatar da 'yan uwantaka, akwai jaddada ƙauna ta musulunci, sannan kuma akwai samar da kwanciyar hankali da farin ciki a tsakanin musulmai da juna. Daga cikin irin waɗannan halaye akwai kyautata wa juna zato, yi wa juna zaton alkhairi, ba wa juna hanzari da uzuri lokacin da duk ya zamana cewa wani ya kuskure maka akan abin da kake ganin cewa ya maka na ba daidai ba, domin ta iya yiwuwa akwai dalilin da ya iza ya yi maka wannan abin, kuma ta iya yiwuwa ma bai sanya maka ba. Da haka yan uwa, mu kyautata wa junan mu zato, mu yi wa junan mu zato na alkhairi, yana daga cikin manyan sinadarai da za su samar mana da zaman lafiya da zama da junan mu kirazan mu a wanki.
Rukunin kamfanin Sufaye Investment su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan nasiha. Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma sa mu dace, amin. Yanzu kuma sai babbar kotun shari'ar Musulunci ta kasuwa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, inda 'yan sanda suka gurfanar da wani mutum mai suna Usaini Aminu bisa ƙunshin tuhumar zamba cikin aminci da cuta, kuma bayan karanto masa ƙunshin tuhume-tuhumen ne ya musanta. Kotu kuma ta waiwayi mai ƙara, wato Zainab Abubakar Ibrahim, inda ta ce tun da fari mijin nata Aminu ya yaudare ta ya aure ta, kuma bayan sun yi auren ne sai ya karɓi kuɗinta wuri na gugar wuri har naira 350,000, kuma daga bisani ne ta kamu da rashin lafiya har aka yi mata gwaje-gwaje, wanda sakamako ya nuna tana ɗauke da cutar ƙanjamau. Kuma ko da bincike ya bincike ne aka gano mijin nata ne ya saka mata cutar. Bayan ta matsa mata da ya biya ta kuɗinta da take bin sa, a nan ne ya danƙara mata saki uku. Wannan fa shi ake cewa ga mari ga tsinka jaka. Ita kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta maka shi a kotu inda take neman haƙƙoƙinta. Kuma a yanzu haka kotun ta sanya mijin a hannun beli ta kuma sanya ranar 10 ga watan 5 domin ci gaba da shari'a. To wannan kenan. Al'ummar ƙauyukan Ƙullasa, Daɗin Gwauro da Marga da ke ƙaramar hukumar Bichi ne suka nemi ɗaukin mahukunta da su kawo musu ɗauki kan matsanancin wahalar ruwa da yankunan ke fama da shi. Al'ummar waɗannan yankuna sun ce ko abincin biki za su yi, sai dai su tsallaka ƙauyukan da ke maƙotaka da su, su girka sannan su dawo garuruwansu. Ga dai wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudi da ci gaban labarin.
Matsalar ruwan sha dai matsala ce da mafiya yawan al'ummomin karkara ke fama da ita, ta yadda zaka ga rashin ruwan na shafar al'amuran rayuwarsu ta yau da kullum. Rashin ruwan ya kai intaha ta yadda ko sabgar biki za su yi sai an je garin makwabta, kana a tuƙo wa 'yan biki abincin da za su ci. Abu mafi muni da rashin ruwan ke haddasa musu shine yanda yake neman tauye musu hanyoyin da za su bauta wa Ubangiji. Kamar dai yadda mutanen garin Kullasa, Daɗin Goro da kuma Marga da ke cikin ƙaramar hukumar Bichi suka shaida wa Freedom Radio.
Ya dai mu tasowar mu ta rayuwa da duk gidaduwa ne ɗai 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 ɗai, kowanne Daman aka samu rijiya guda ɗaya, can za a yi ta taruwa, ga kuma mun ƙara fin da yawa. Wani lokacin shi addinin ma kansa in ba ruwa ba buƙata, tunda za a zauna da datti.
Akwai bikin ma da aka yi kwanan nan, he gaba da mu aka je aka ɗauko ruwa.
Tsakani ga Allah, ko kwanan wani biki da aka yi, wallahi duk mutumin da ke cikin garin nan, tsakani ga Allah, ya ji kunya. Kai da ta kai ta kawo ma abincin da za a yi wa baki, wallahi shi wani gari nan gabar da garin mu, shi can aka je aka tuko abincin, sannan aka kawo wa bakin suka ci.
Baya ga rashin ruwan da suke fama da shi, ba iya nan abin ya tsaya ba, domin kuwa sun koka bisa rashin kyawun hanyar da za ta kai ka ko kuma ta fito da kai daga cikin waɗannan garuruwa, ta yadda hakan ya sanya idan za su kai iyalansu zuwa asibiti domin haihuwa, hakan ke kawo tsaiko kuma haddasa wa mai jego sauka kan hanya.
Gaskiya muna da buƙatar hanya, saboda rayin hanyar nan yana ba mu wahala, ga jakai sun yi wuya. Idan aka ce mutum baya da lafiya, ko mace ko namiji, da bayawa ma mace mai ciki, kama kai ta asibiti, saboda tsabar tsallace tsallace nan, wata ta haihu a hanya, wata ta ce gagarin kuna. Amma don Allah taimaka mana akan hanyar nan.
Daga ƙarshe sun yi roƙo ga hukumomin da abin ya shafa da su yi wa Allah su share musu hawayensu.
To da fatan saƙon ya isa kunnuwan mahukunta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda Odeyemi a jihar Legas da ke aiki da sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar ne ya kashe kansa. Odeyemi ya kashe kansa a gidansa da ke mahaifarsa a Ogbomoso da ke jihar Oyo jiya Litinin. Rahotanni sun ce Odeyemin ya kasance mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Adebayo Alao Akala a tsawon watanni 11 da ya yi yana riƙe da muƙamin gwamna a shekarar 2006. Wata majiya da ke kusa da danginsa ta shaida cewa Odeyemi, wanda ya saba ziyartar garinsa a lokacin bukukuwan Ista, ya shaida wa makarrabansa a ƙarshen mako da su je gida su yi bukukuwan Ista da iyalansu. Majiyar ta ce an gano gawarsa a rataye a gidansa jiya Litinin, wanda shi kaɗai yake zama, kuma ya zo gidan ne domin bikin Ista. Sai dai da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP Egwa Jefomilayo, ya tabbatar da mutuwar Odeyemi. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Da tsakar ranar Talatan nan ne al'ummar da ke rukunin masana'antu da ke unguwar Sharaɗa suka ci karo da wata mata a yashi a bakin hanya cikin mawuyacin hali. Sai dai ko da al'umma suka yi cincirindo kanta, ta shaida cewar ita 'yar gudun hijira ce daga jihar Zamfara, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, daga ƙarshe suka ci zarafinsu ita da mahaifiyarta, da hakan ya haifar mata da larurar ɓallewar jini, kuma da suka kuɓuta ne suka taho nan Kano suka sauka gidan wata mata wadda ta ba su muhalli, har ma suke neman ɗaukin al'umma da su taimaka su kai su asibiti a duba lafiyarsu.
Ɓarayi na shiga garinmu sun ka kashi mutum 30, sun ka kashi mace bakwai. Shine sun ka tahi da mu cikin daji mu 46. Sojoji na shiga cikin daji sun ka ƙwato mu. Mijina ba a san ma inda yake ba. Haihuwa ta huɗu, wanga ɗan ɗan ne gare ni. Fitowar mu ga gari tun watan azumin tsahi. Inna ta maka zuwa tana yin bara muna samun abin da za mu ci tun daban da lahiya. A taimaka mana a kai na asibiti.
Su ma waɗanda suka tsince tan sun bayyana halin da suka ganta a ciki.
Ya mun ganta nan dai a kusan a kwance a bakin titi. Kowa ya ganta dai namiji dai sai dai ratse ya wuce. Mata suka zo suka ɗauke ta, suka kinkime ta, suka kai ta gefe. To a nan ma muka fuskanci mahallin da take ciki.
To wallahi a kwance take ma, kamar ma ba ta da rai, numfashi kawai take wallahi.
Ubangiji Allah ka shiri wa'annan barayi, in ba za shiri ba Allah kai maganin su, Allah ka fito mana da ƴan uwanmu musulmi, Allah kai maganin masifan nan, Allah kai wa dukkan musulmi.
A wani hali kuka tsince ta to?
Ko da muka zo mun riga mun isko ma zaune muka isko ta.
Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Yanzu kuma sai tallafin gidauniyar Buwa wadda take bi gida-gida tana baiwa mutane kayan abinci, kuma gidauniyar takan taimaka wa ƙungiyoyin marayu da mabukata. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ya haɗa. Yana da ci gaban rahoton da ya haɗa.
A wannan karan gidauniyar Tabuwa ta kai kayan abinci wasu ofisoshin jami'an tsaro kamar na hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai da hukumar Road Safety da ofishin 'yan sanda na Badawa da kuma hukumar Karota. A nan ma dai kakakin hukumar Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa ya bayyana godiyarsu a madadin hukumar.
A madadin hukumar Karota muna godiya dangane da wannan karamci da wannan bawan Allah Alhaji Abdulsamad, wanda aka fi sani da mai kamfanin BUA, wanda duk shekara ya saba lokaci irin wannan lokacin da al'umma suke da buƙata, mu ma bai manta da hukumar Karota ba, gashi ya kawo mana goma ta arziki, ya ce dan mu gwangwaje jami'an mu na Karota. Muna godiya da wannan kaya da ya ba mu.
Haka kuma gidauniyar ta BUA ta kai gidan masu larura da ke Tudun Maliki da kuma wasu ƙungiyoyin tallafa marayu da mabukata. Can ma da shugaban ƙungiyar mabukata da marayu ya bayyana cewa sukan samu tallafin duk shekara kuma suna BUA addu'a tare da fatan alheri sakamakon wannan tallafi da suke samu suke rabawa mabukata da kuma marayu.
Sunana Comrade Adam Umar Abu Salim. Ba abin za mu ce da BUA Foundation sai godiya, godiya mara misaltuwa. Domin duk shekara haka ake kawo mana wannan kaya wanda akalla gidajen marayu sama da 50 suna amfana da irin wannan tallafi. To kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne.
To Allah ya sa masa a mizani, amin. Yanzu kuma sai saƙon godiya daga al'ummar yankin unguwar Ja'in waɗanda suka nemi taimakon masu hannu da shuni kan su taimaka su gina musu wata makaranta. Har ma wani bawan Allah ya ji koken nasu ya kuma gina musu. A don haka suka ce yaba kyauta tukwici.
Makaranta muka so a taimaka mana da Allah da manzansa ya shiga cikin al'amarin. To Ubangiji Allah ya karɓa, ya yadda ya amince, mun samu wani bawan Allah ya si mana makarantar da muke ciki. Mune masa godiya, Allah Ubangiji ija da ransa, Allah ya kawo mana dubu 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 kamar su, Allah kuma ya shiga al'amarinsa, Allah ya raba shi da duniya lafiya.
Mahaifansa Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, yana ya faranta mana Allah ya faranta masa. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi ya kuma sa a mizani, amin. Yanzu kuma sai labarin wata damusa wadda ta tsinke har ma ta raunata mutane uku, amma can daga ƙasar Indiya. Zainab Aminu Bakori, ba mu sha.
A ranar Litinin ne dai aka samu wata damisa da ta ƙwace ta shige wani ɗaki da manyan mutane suke a Delhi da ke ƙasar Indiya, har damisar ta raunata wasu mutane su uku kafin a samu taimakon wasu mazauna wurin. A cewar gwamnatin Delhi, wannan damisa ta ƙwace ne ba tare da an ankara ba har ta samu damar raunata waɗannan mutanen, inda daga baya kuma aka kira hukumomi domin kawo ɗauki, wanda kuma kafin 'yan kwana-kwana da jami'an tsaro su zo ne har damisan ta samu ta raunata waɗannan mutane su uku. Ba wata wata ba mutanen yankin suka kawo ɗauki, aka kama damisar, aka kuma kulle ta a wani ɗaki a cikin gidan, kafin daga baya kuma a fito da damisan a tafi wani jeji a yada ta a can.
To a gaida Zainabu. Yanzu kuma za mu je fannin mu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Idris Nasir da asibitin da ke kula da mafitsara na Abubakar Imam Urology suka rubuto masa naira 83,000 saboda wani aiki da za a yi masa. Ya ce ba shi da halin wannan kuɗi. Sai kuma takardar wani bawan Allah da ya samu hatsari har ma mahukunta asibitin Al'amin na ƙashi suke buƙatar naira 2,485,000 domin su ceto rayuwarsa. Shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah har ma da Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.